بين أجواز الفلا خوس كأشباح الحنايا ضمر ko dummarun yar'ufna bil amshaj min jazb al bura yarsubna fi bahr ad-duja wa bid-duha yatfuna fi Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man amma ba'du. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah yau za mu ci gaba da karatun Maqsurat ibn Durayd al-Azdi, Allah ya ji kansa da rahama, wanda muka faro karatunta tun da jimawa. Mun yi a garin Katsina har mun yi halka shida, wanda a cikin halkar nan muka karanta baiti 53. To yau in Allah ya yarda za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Shi a Sheikh Abubakar Muhammad ibn al-Hassan ibn Duraid al-Azdi, wanda aka haife shi shekara ta 223 kuma ya yi wafati shekara ta 321, da wannan ƙasida tasa ko maksura tasa shahararriya ce kamar yadda muka faɗa tun a baya, akan hikimomi da kuma gudun duniya da adabi da al'amura masu yawa a ciki. To baiti na 53 muka kai, amma in aka tuna za a ga cewa magana ta fara ne daga baiti na 46, inda yake cewa: aliyatan bil ya'malati yartami bihan naja'u baina ajwazil fala khusun ka ashbahil hanaya dummarin ko dummarun yar'ufna bil amshaj min jazbil bura yarsubna fi bahri duja wa bidduha yatfuna fil ali idha al ali tafa akhfafuhunna min hafan wa min wajan marthumatun تخضب مبيض الحصى يحملن كل شاحب محقوقف من طول تدآب الغدو والسرى بر برا طول الطوى جثمانه فهو كقدح النبع محني الكرى ينوي التي فضلها رب العلا لما دحا تربتها على البنى حتى إذا قابلها استعبر لا يملك دمع العين من حيث جرى ثم تطاف وانثنى مستلما ثم تجاء المروتين فسعى وأوجب الحج وثنى عمرة من بعد ما عج ولبى ودعا ثم تراها في الملبين إلى حيث تحج المأزمان ومنى ثم أتى التعريف يقرو مخبتا مواقفا بين إلال فالنقا واستأنف السبع وسبعا بعدها والسبع ما بين العقاب والسوى وراها للتوديع فيما راح قد أحرز أجرا وقلا هجرا لغا بذاك أم بالخيل تعدو المرطا ناشزة أكتادها قب الكلا شعثا تعادى كسر حين الغضاء ميل الحماليق يبارين الشبا يحملن كل شمري باسل شهم الجنان حائد غمر الوغى يغشى صل الحرب بخديه إذا كان لذا الحرب كريه المصطلى لو مثل الحتف له قرنا لما سدته عنه هيبة ولا انثنى ولو حمى المقدار عنه مهجة لرامها أو يستبيح ما حمى تغدو المنايا طائعات أمره ترضى الذي يرضى وتأبى ما أبى. Wannan rantsuwa ta farko ta ƙare, jawabin rantsuwa kuma yana can tafi a baiti na 70 da wani abu. To sai mu bar shi haka kafin nan kuma mu shiga rantsuwa ta biyu, a nan za mu tadda jawabin rantsuwa. Yace aliyatan, ai alu aliyatan, ina yin rantsuwa, rantsuwa ta haƙiƙa. Sai ya zama aliyatan ɗinnan mansubun ne bi hadfi al-amil wa huwa al-fi'l. Alu aliyatan masdar ne amma mansub saboda an shafe fi'ilinsa, wanda kuma wannan ma'rufun ne fi lughati al-arabiyya. Wal aliyatu kuma shine al-qasamu, ala Ya'lu aliyatan idan ya rantsuwa kenan. Qala ta'ala wala ya'tali ulul fadli minkum, ai masu kuɗi a cikin ku kada su yi rantsuwa in an ɓata musu rai. Abu Ja'far Yazid ibn al-Qaqa al-Madani radiyallahu an, tabi'i ne kuma cikin qurra'u al-ashara, ya karanta wala ya ta'alla ulul fadli minkum, sai zama ta'alla ya ta'alla aliyatan, rantsuwa kenan. Wa minhu qawlu Imri'il Qais, yake cewa fa mithliki hubla qad taraktu wa murdi'in fa alhaytuha an dhi tama'ima mihwali ko mighyali. Yake cewa fa alhaytuha an dhi tama'a wa baydati khidrin la yuramu khaba'uha ko khiba'uha tamatta'tu min lahwin biha ghayra mu'jali tajawaztu ahrasan ilaiha wa ma'asharan ladayya hirasan law yasiruna muqtali. Yake cewa fa wa yawman ala zahril kasibi, shi nake so in kamo, ka tuna ranar da ala zahril kasibi, a nan saman tudun rairai, ta'azzarat alayya, ta wahalar da ni, wa alat, kuma ta yi rantsuwa. Ka gani a nan a madadin ya ce aliyatan sai ya ce halfatan lam tahallali. Qalilul alaya hafizun bi yaminihi idza sadarat minhu al-aliyatu barrati. Kuma sannan a wannan shafe fi'ilin da barin masdarin auqa fi nafsi min zikrihi. Dan haka wannan akwai balaga a ciki. Aliyatan, ina rantsuwa, rantsuwar da nake yi bil ya'malati, ina rantsuwa ne da ubangijin taguwa mai sauri. Al ya'malat jam'u ya'mala, shine annaqatu sari'a, taguwar da take da sauri. Balarabe yana kulawa da taguwa ƙwarai da gaske, shi yasa yake mata sunaye daban-daban. In ya ce maka al ya'malatu ko ya'malatun, yana nufin wacce take da sauri. Sannan wato taguwar da take, in ka ji ya ce maka jumaliya, to shine taguwa maza-maza, wacce zaka ga hanzarinta da komai ɗinta irin na raƙumi ne, ita ke ake ce mata jumaliya. In ka ji ya ce maka alƙarwa, alƙarwa'u, to ita ce taguwar da take da baya mai faɗi, mai girma kenan. In ka ji ya ce maka alwajna, to taguwar da take da manyan kumatu, alama ce ta yawan nama a jikinta, yasa zaka dinga jinta ana cewa alwajna. In ka ji ya ce maka al'andalu, tana zuwa ne a mu'annas amma da lafazin muzakkar, saboda ba a samunta a cikin jamal. To abin da ake nufi shine taguwa mai taurin jiki, mai wacce alama ce ta ƙarfi. In ka ji an ce alhurjuj, alhurjuj minan nuq, akwai alhurjuj minar riyahi, wacce kamar a can Ibn Wannan ya kawo ta a cikin Shamaqmaqiyya, wal harajiji. To wannan yana nufin jam'u hurjuj, ita ce iskar da take da ƙarfi. Amma alhurjuju kuma a cikin taguwa ana nufin taguwar da take da ɗamfararren ciki, wacce ba a barta ta tara timbi ba, ita ce ake cewa alharjuju. Waccan kuma iska alhurjuju. Sannan alkauma, ita kuma ita ce taguwar da take da babban tozo. To idan kuma tozon nata ya rame saboda mai ne a ciki ya tsiyaye, to sai a kira ta dakka. To idan kuma ɗan ya zama ɗan ƙarami ne, sai a ce mata had'a. Akwai taguwa alƙar'ushu, alƙur'ush, ita ma duka nau'i ne na taguwa. Ko kuma buhulul, wacce take da tozo biyu. To wannan al-ya'malati shine annaqatu sari'a, wasu kuma suna cewa mai ƙarfi, saboda ƙarfinta shine yake bata dama ta yi sauri. To sai malaman zaure suke fassara ta da taguwa mai ƙarfi. To aliyatan bil ya'malati, ina rantsuwa da Ubangiji. Kaga nan shi ya rantse da taguwa ala sunnatil arab qabla al islam fil jahiliyya, suna iya rantsuwa da komai.
Ina rantsuwa da raƙuma masu ƙarfi, yartami bihan naja'u, wanda annaja'u gaggawar zuwa inda za su, yartami biha shine yake jefa ta gaba, baina ajwazil fala, a cikin tsakiyar ƙirjin jeji. Saboda mutum ya taso daga Kufa za shi Makka, ya nufi Makka, to zai bi ta daji, dazuzzuka iri daban-daban. To in zai bi dajin nan, zai yanke dajin nan ne akan taguwa. To daji masana tafiya suna raba shi tsakanin farkonsa da tsakiyarsa da gabansa da ƙarshensa. To gaban daji shine jauzuhu, shine ƙirjinsa kenan. Fa qultu lahu lamma tamatta bi jawzihi, kamar yadda Ibn Qais ya faɗa a cikin Mu'allaqa. To yartami bi hannaja'u, yadda ka san saurin wani abu ne yake ɗaukar taguwa ya wurga ta, saurin da take yi shine yake jefa ta daga farkon tafiya sai ga har ta yanke ta kai ƙarshe. Wato sauri yana jefa ta zuwa ga ƙirjin jeji ko tsakiyar jeji. Alfala kuma jam'u falatun, shine jeji. Da yawwa, shine wannan kenan, kamar yadda zaka ji suna faɗa. Ina rantsuwa da raƙuma masu sauri waɗanda suke nan gaggawa suke yanke jeji. Husun su, ai hiya husun, su raƙuman masu zurfin ido ne. Hus jam'i ne na a hausa, ita ce taguwar da yau da gobe ta sa kullum idonta ya yi zuru-zuru, ya shige cikin kwarmin idon. Hausa kenan, mace kenan, jam'inta kuma husun, algha'iratul aini min as-safar. Ka ashbahil hanaya, saboda tsabagen tafiya ta yau da gobe sun zama kamar jukkuna ne, jam'in jiki na baka. An san baka ko? Alqaus jam'u haniya ne, wal haniyatu hiya alqausu wal hanaya hiya alqisiyu. To ya kake ganin baka? Baka yana da wani ƙiba ne? Duk inda kaga baka dai za ga tankwara shi ake a tausa shi, za ga arame yake. To su ma saboda tsabagen tafiya sun zama yadda ka san jikin baka, kamar jukkuna na baka. Zummarin, sai ya fassara maka ya ce cikin su a ɗamfare yake. Zummar jam'u damir, wa adhin fi nasi bil Hajj ya'tuka rijalan wa ala kulli damirin, za su zo maka akan dukkan dabba wacce take mai ɗamfararren ciki saboda horar da ita da aka yi don ta yi tafiya. Yar'ufna, suna yin haɓo, bil amshaji, amma jini ne wanda aka cakuɗa shi da majina, min jazbil bura, saboda jan zabba da ake musu. Akwai zobe da ake ɗaura wa taguwa a hanci, to ana fincikar zoben saboda in ta kama ma shi kansa mai kan ɗin sauka yake ija ta fincike ta, sai a ci gaba da tafiya. To saboda fincikar zoben da ake yi, majinar hancinta ta haɗu da jini. To ina rantsuwa da irin wa'annan raƙuma. Al-amshaj jam'u mashijun wa mashajun, mashija ay khalata shay'an bi shay'i, wa minhu qawluhu ta'ala inna khalaqnahu min nutfatin, inna khalaqnahu min nutfatin amshajin. Mun halicci ɗan adam daga wato ɗigon mani amshaj, wanda aka cakuɗa shi da ƙwai na mace. Naftalihi, muke kuma ci gaba da jarraba shi, daga nan ya tafi mahaifa, daga nan ya zama gudan jini, ya zama gudan tsoka, a ƙera halitta. Waja'alnahu sami'an basira. Yarsubna, wa'annan raƙuman da nake rantsuwa da su, in ka gansu daga nesa sai ka zaci cewa yarsubna suna ninƙaya ne. Ay yasubna, asalin alwasabu ko alwusubu shine kamar kyanwa ko mage in ta hango ɓera kusu, in ta hango kussa ko ƙadangaru, ya take musu? Ko kusa ake cewa ba kussa ba ko a Hausar Sokoto, in ta hango kusa, ɓeraye kenan muke cewa. To in mage ta hango ɓeraye, kaga in ta ɗana tsalle take ta dira a kansu. To wannan dirar da take yi, ta yi sama ta yi ƙasa, shine da Hausa ake cewa ɓira. Sai ta ɓira, shine a ce wasabat. To wannan ɓirar da take, sautinka yana yi daidai? Wannan ɓirar da take yi shine rasabat ko tarsubu, amma asali ninƙaya yake nufi, kamar yadda idan doki ko kuma mutum ya shiga ruwa za ka ga yana yin sama yana yin ƙasa, iya ruwan doki. To su waɗannan raƙuman Ko wannan taguwoyin in ka gansu, yarsubna fi bahrid duja, suna yin ninkaya a cikin tekun duhun dare. Daren ne ya mai da shi teku. Eh, tuma. Eh, to tuma ɗin ana iya cewa a tuma ƙwarai da gaske. Da tumanya da tuma, ya tumanya ya yi kaza, ya tuma. To, ya kuke cewa dai ku a Sokoto? Eh, shine ɓira ɗin ko? To suna ninƙaya a cikin tekun duhun dare. Adduja shine dare kenan. Wannan sai zama IP bahar duja, IP dujal bahari, a cikin duhun teku. Wasu ka ce wannan min babu idafatul mushabbahi bihi ne ila al mushabbah. Asali kamata yayi inda ba dan hikimar zance ba a ce yarsubna fi dujal bahari, suna yin ninƙaya a cikin duhun teku. To amma bahar duja ɗin ma yayi daidai, an maida daren ya zama shine teku. To ba sa tsaya sai gari ya waye, a daren suke kutsa daren, kamar yadda mutum in ya zo ba zai jira sai ruwa ya kafe ba, zai kutsa ya ninkaya. Wa bidduha, sannan lokacin hantsi ma me suke yi da hantsi? Yarsubna, a'a, yatfuna fil ali, sai ka gansu suna ɗaukaka akan kawalweniya. Kawalweniya shine abin da ake hangowa kamar ruwa a cikin sahara ko kuma a kan titi. Ya kuke ce masa? Eh, gulbin shaiɗan, ko a ce shanyar aljanu. Eh, kawalwainiyar mashaya, haka kuke cewa ko? To yatfuna, suna ɗaukaka alal ali. Misali, ɗaukaka akan kawalwainiya shine ka hango mutum gashi can kawalwainiyar tana nesa da shi, amma kan ka ce mai wannan sai gan shi ya cin mata. Idhil alu, a lokaci idhil alu, lokacin da ita kawalwainiyar ƙafa ta ɗaukaka ta yi sama, to kan ka ce mai wannan sun cin mata. Abin da yake nufi shine wato suna tafiya a kowane lokaci. Akhfafuhunna min hafan wa min wajen marsumatun. Akhfafuhunna mubtada ne, marsumatun shine khabarun li mubtada. Akhfafuhunna takalman su, huffin su, kofatun su, an san kofato ko? Takalmin dabba kenan. Marsumatun gaba ɗaya sun goge, min hafan saboda wato rashin takalmi. Akan ce hafa ko akan ce kai hafiya idan ya tafi ba takalmi, akan ce masa hafi idan ya zama huntu ba shi da takalmi. Wa minhu qawluhu sallallahu alaihi wasallam fi hadisi Muslim, fi hadisi Umar inda Muslim, wa an tara al-hufata, zaka ga huntaye marasa takalma kenan. To min hafan saboda rashin takalmi, wa min wajan da kuma gogewar ƙafa. Alwaja shine wato wata cuta ce da take tsirowa a ƙafa, wadda sanadiyyarta shine tafiya ba takalmi. Da Hausar zaure ana ce mata falfeci. To ita wannan falfeci ɗin, ka san akwai kusa akwai cututtukan ƙafa da yawa, akwai mageduwa, akwai shi falfeci ɗin, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. To falfeci wata cuta ce wacce take faruwa sakamakon tafiya ba takalmi, an shiga nan, an shiga can, an shiga can. To saboda irin wannan gaba ɗaya wato ƙafar tasu ta zama marsuma, ta tsatsage da jini. Ai madmiyatun takhdibu, ita wannan ƙafar tana kwaɓa mubiyaddal hasa, farar tsakuwa. Duk inda ƙafar ta taka in akwai tsakuwa fara, sai gaba ɗaya ta yi mata fenti, sai ta yi mata ƙunshi, kawai kaga ta zama ja saboda jinin da yake jikinta. Ya nuna maka cewa ba tagoyi ne wanda yake tagoyin da yake rantsuwa da su ba gajiyayyun ba ƙasƙantattun tagoyi ba ne, tagoyi ne wanda aikin su kawai shine tafiya. Ya hamilna kulla shahibin muhqawqifin min tuli tad'abil ghuduwi wassara. Ya hamilna suna ɗaukar kulla shahibin, wato suna ɗaukar dukkan mutumin da yake shahibin, mai jirkitan launi saboda tafiya. Tun ana gane shi har in an gan shi ba za a gane shi ba saboda ya zama matafiyi. To shi yasa launuhu qad shahaba, bi ma'ana taghayyara min shiddati safari wa kathratihi. Muhqawqifin, Wato bayansa ya tanƙware. Me yasa bayansa ya tanƙware? Min tuli tad'abil ghuduwi wassara, saboda tsayin sabo na tafiyar jijjifi ta safe kenan, wassura da kuma wacce ake yi da daddare. Suna ɗauke da mutane waɗanda mutanen nan gaba ɗaya launinsu ya canja, bayansu ya tanƙware saboda sabo da tafiyar dare da ta maraice, ba abin da suka sani sai tafiya. To irin waɗannan raƙuman su nake rantsuwa da su, in ji shi, ma'ana ubangijinsu. Burrin, kaga dai har yanzu dai ana nan amil akan burrin ɗin nan shine dai bil ya'malati wannan ba'un ɗin ko wato ko kuma barrin, sai ya zama kulla shahibin barrin kenan, afwan. Wannan yana koma zuwa ga mahaya raƙuma. Ina rantsuwa da dukkan wanda yake haye da su, wanda yake barrin, mutumin kirki. Bara juthmanahu tulu tsawa, tulu tsawa tsayin yunwa, bara jusmanahu ya feƙe jikinsa. Tsayin yunwa, an yi ta awoyi, kwanaki, satuttuka, ya sa jikinsa yadda ka san alƙalamin da aka feƙe shi. Baryu shai'i shine a feraye abu, a feƙe shi, kamar yadda ake wa alƙalami in za a yi rubutu, ake wa gamba in za a yi mata alƙalami. Jismanahu fa huwa ka qidhin nab'i, shi ma ya zama yadda ka san bakan magarya ko bakan dafara, kamar ya zama kamar bakan magarya. Mahniyul qara, ya zama mai tankwararren baya. Alqara din shine baya. Ka san baka na magarya idan aka yi shi sai an shafe shi da man shanu, an shanya shi a rana. In an shanya shi a rana sai kuma a zo a sake sa masa man shanu, sai kuma a tanƙwara shi ta yanda idan aka ɗaura masa tsarkiya ta baka ɗin zaka ga ya numfa ya abin nan yawwa, ta yanda shine in aka tausa shi to ana sakin sa, shine ake cewa baka mai numfashi kenan, tankwararre. To shi ma ya zama a tankware yake tafiya saboda yawan yunwa. To fa huwa ka qidhil nab'i mahniyul qara. Abin da yake sa mutum ya tankware yawanci yau da gobe ce. Shi kuma alqara bi fathil qaf yana cikin musallaf. Idan aka yi masa fataha ya zama baya kenan, alqara. Idan aka yi masa kisra kuma ya zama garar baƙi, abin da ake wa baƙo na kaɓaki. Idan kuma aka yi masa rufu'a kuma ya zama jam'in gari, ya zama karkara kenan. Shi yasa a cikin musallasi Qutrub yake cewa fasadu sunnin wa i'tirafun qadahu, ko dake alqadahu din shi ma qadahu din musallas ne. Akwai alqadhu, shine ya ce fasadu sunnin wa i'tirafun qadahu was-sahmu manhutan fa hasbu qidhu wa qudhun wa in tashafa qudhu jam'u qaduhin rajulun shababi. Wannan fasadu sunnin wa ightirafun qadhu, da shekaru, idan mutum ya kai shekaru ya ratattake ana cewa qadhun. Sannan kuma kofin da ake kamfata da abin da aka kamfata a cikin kofin ana ce masa shi ma qadhu. Wasahamu shi kuma kibiya wacce ake ɗauka a sa ta a jikin kwari, to ita kuma ita ake kira qidhu, ita ake kira qidhu. Shine in ana yin caca irin ta lokacin jahiliya, to ake kasa raƙumin zuwa kaso bakwai. Akwai kaso na farko, akwai kaso na biyu, akwai kaso na uku, har zuwa na bakwai. Na ƙarshe shine al-mu'alla, shine ake cewa lahu al-qidhul mu'alla, shine yake da babban kaso. Wa qudhun wa in tashafa qudhu jam'u qaduhin. Al-qaduhu kuma shine mutumin da yake da ƙuruciya. To shi ma alqara din shine kamar yadda na gaya muku, wa dhahru wad-dubba'u mafhumul qara wa barru dayf wa birru dayfin wa ta'amuhu qira wal ma'u majmu'an wa qad qalu al-qura fi jam'i qaryatin bila ijtinabi. Haka Ibn Malik yake faɗa, Allah ya ji kansa da rahama. To yanwillati Faddalaha rabbul ula. Wai wannan to duk raƙuman da ya rantsuwa da su ina suke tafiya ne? Gaba ɗaya sun fito ne suna niyyar su je wannan ɗakin wanda allati, tunda mace ne baitun ko allati faddalaha, ay alka'bata allati faddalaha rabbul ula, wacce Ubangiji mai ɗaukaka, wanda ya ɗaukaka yake a sama zatan wa ilman wa sha'anan, to wurin ɗakinsa suka tafi. Lamma da ha turbataha alal buna, ya fifita ta tun ranar da wato ya baje ƙasarta akan gini, da ha ya shimfiɗa turbataha ƙasarta alal buna akan gine-gine, jam'u bunya shine kullu mabnan. To ma'ana wa'annan raƙuman Maka suka tafi. Hatta idza qabalaha, har sai lokacin da shi wannan mahayin taguwar ya fuskanci Ka'aba, ista'abara, kawai sai ya fashe da kuka. La yamliku dam al'aini min haythu jara, baya iya mallakar tsayar da hawaye na ido ta duk bigiran da hawayen ya zubo, ba zai iya tsaye da hawayen ba. Summata, shi wannan mahayin taguwar daga nan kuma summa jam'i ne, summata lugha ne na summa. Summata tsafa, bayan ya je Ka'abar nan take kuma daga nan sai ya yi ɗawafi. Wansana, da ya gama ɗawafin nan sai ya karkato mustaliman, yana mai sumbatar Hajarul Aswadi. Summata, da ya gama sumbatar Hajarul Aswadi kuma ja almarwataini, sai ya je dutsen Safa da Marwa. Wannan atlaqa alaihim almarwataini taghliban, kamar yadda ake cewa alqamaraini ana nufin ash-shamsu wal qamar, al'umarani ana nufin Abubakar da Umar, al-aswadani ana nufin at-tamru wal ma. Thumma taja almarwataini fasa'a, sai sa'ayi, ma'ana ya kai ya komo tsakanin Safa da Marwa, wa aujabal hajja, to anan ne kuma ya tabbatar da aikin hajji ta hanyar fita Mina. Daga nan ya je Arafat, daga nan ya je Muzdalifa. To dai duk zai ƙara gaya maka. Wa sanna umratan, bayan yayi hajji kuma sai ya zo ya bi hajjin da wata umara. Min ba'di ma ajja, bayan ya ɗaga muryarsa yana labbaik Allahumma labbaik. Yasa manzo Allah sama yake cewa khairu alhajj al'ajj wa thajj, hajjin da yafi alkhairi shine wanda aka ɗaga murya bil ajij kenan, wa thajj da kuma wanda aka zubar da jini a cikin sa. To min ba'di ma ajja, bayan ya dinga ɗaga muryarsa yana talbiya, walabba yayi talbiya, wada'a yayi addu'o'i, thumma taraha fil mulabbina, sannan ya tafi a cikin dandazo na masu talbiya labbaik Allahumma labbaik, ila haisu tuhajjal ma'zamani, zuwa inda tuhajja ake zaunawa ko alazimci al-ma'zamani. To wannan sun ce al-ma'zamani din wa'yansu duwatsu ne guda biyu tsakanin Arafat da Muzdalifa, kuma duwatsu ne sanannu. Kusan Makka tana da duwatsu, to amma duwatsun da aka fi sani a Makka an san Jabalu Hira, kogon Hira wanda yake jikin Jabalun Nur. An san Jabalu Thawr wanda shine yake kan hanyar Kudai, inda kaman a yanzu kenan yankin kaman Aziziya, wanda da ta nan manzo Allah sallallahu alaihi ya fita ya tafi Madina. Amma ba nan ce hanyar Madina ba, bauɗewa aka yi aka ɗauke hanya daga nan, shine Jabalu Thawr. Akwai Jabalu Abi Qubais, wanda Jabalu Abi Qubais ɗin yana nan ne a inda a yanzu Safa da Marwa take, kamar wato wani yanki ne na Jabal Abi Qubais ɗin ita Safa da Marwa, tunda su kaga ba wasu manya-manyan duwatsu bane ba Safa da Marwa. Akwai Jabal Qu'aiqi'an. To da Qu'aiqi'an da Jabal Abi Qubais su ne ake kiransu Al-Akhshaban, wanda za ku dinga jin su. Mala'ika ya zo ya ce da manzo Allah sama, in ka so a sanya maka Al-Akhshaban su zama zinariya, to ana nufin Jabal Abi Qubais da Jabal Qu'aiqi'an, wanda Jabal Abi Qubais nan manzo Allah sama ya hau ya tara Qurayshawa farkon wa'azin da ya fara yi musu. Akwai Jabal Khandama, wanda shine a can yake cewa lokacin da aka yi fathu Makka, Wannan da ya dawo yake gaya wa matarsa lokacin da ya ce shi zai zo mata da kaza da kaza, ma'ana zai kakkashe musulmai. Ƙarshe sai gashi ya dawo a firgice, ya dawo a rikice, saboda a lokacin dakarun su Khalid ibn Walid sun fatattaka su, wannan samarin da suka ce su wallahi sai inda ƙarfin su ya ƙare, amma ba su yadda a shigo maka ba. Shine ke cewa innaki law ra'aiti yawma Khandama iz farra wane ne wa farra Ikrima. To Khandama ɗin, dutsen Khandama, anan ne aka yi arangama. Akwai Jabalu Ajiyad wanda har yanzu yana nan, wanda har akan sauke alhazai ma a kusa da wurin. Akwai Aljabalul Aswad, shine Jabal ibn Imran, shi ma duka mun san shi a Makka, wayanda duka wayannan duwatsu ne da suke kewaye da harami. Akwai Jabal Tharib a Thabir, shi kuma Thabir ɗin yana hanyar Mina, kusa da Mina, shi ma duka an san shi. Akwai Jabalu Shama, akwai Jabalu Tafil, wanda shine Bilal, Allah ya ƙara yadda a gare shi, lokacin da wahalar Madina ta yi wahala, shine ke cewa alalaita shi'ri hal abitanna laylatan biwadin wa hawli idkhirun wa khalilu wa hal aridan yawman miyaha majinnatin wa hal yabdu walli shamatun wa tafilu. Yake cewa ni na rasa inda zan sa kaina, ban sani ba. Hal abitan lailatan biwadin, zan ku ƙara samun wani dare da zan kwana a kwari ko a zaza a shiyar da wa hauli idkhiru, kusa da ni ga bishiyar idkhiru, sabara kenan, wa khalilu ko da kuma dutsen Khalilu. Wasu kuma sun ce idkhir ɗin ba wai sabara ake nufi ba, ana nufin a dutse ne ake ce masa idkhir ɗin. Wa khalilu shi ma dutse ne. Wa hal aridan yawman miyaha majinnatin, wai ko akwai ranar da zan ƙara zuwa rafin Majinna wanda duk anan Maka yake. Wa hal yabdu walli shamatun, zan ku ƙara hango dutsen Shamatu, wa tafilu, da dutsen Tafilu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su haƙuri, yace Allahumma habbib ilaina madinata almadinata ka hubbina Makka wanqul humaha ila aljuhfa. Allah ka ɗauke masassarar Madina ta koma Juhfa. To shi wannan su ne duwatsun da suke kewaye da Makka. A shi Shama da Tafil ɗin dai suna can a hanyar fita daga Makka in an je wajen Tan'im, inda yanzu ake cewa Masjidu Aisha. To thumma atat ta'rifa, sannan wannan bawan Allah da yake kan raƙuman da nake rantsuwa da su sai ya zo ta'arifa, shine Arafat. Yaqru, yana bibiya, mukhbitan, yana mai ƙasƙantar da kansa da nuna ƙasƙanci a gaban Ubangiji, muwaqifan baina ilalin, yana nan ya tsaya tsakanin ilalu, shi wani dutse ne idan an fito daga Arafa, an aka tsaya a Arafa to dutsen da yake damanka shine ake ce masa ilal. Fannaka, sai kuma tudun rairayi, wanda tudun rairayin shi kuma wato wani ɗan tudu ne da yake a nan inda Arafa take. To ina rantsuwa da wannan. Wasta'anafa saɓa, to shikenan bayan duka yayi wannan, to sai kuma izo Mina inda ake jifan shaiɗan. Ista'nafa saɓa, sai yazo ya ci gaba da jifan shaiɗan, yayi guda bakwai. Wa sab'an ba'daha, sannan yazo ya ƙara yin jifan shaiɗan bakwai, shine shaiɗan na tsakiya kenan. Ka san dama yadda ake yi, ana farawa ne daga aljamratul Aqaba inda shajara kenan, sai kuma ana fara da aljamratul sughra, in an yi sai kuma ayi aljamratul wusta, sai kuma ayi jamratul Aqaba. Abin da yasa ake ce mata Aqaba saboda a kusa da wani dutse take wanda ake ce masa Aqaba, wanda a nan bishiya take, daga nan za a tafi Makka. To sai to wasta'anafa saɓa, yayi jifi shaiɗan jifan farko bakwai. Wa sab'an ba'daha wa saɓa ma bainal uqabi was-suwa, sannan kuma sai izo i ƙara yin jifa tsakanin al-uqab. Al-uqab ɗin shi ma wani tudu ne, wasuwa shi kuma waɗansu duwatsu ne ‘'yan ƙanana. To duka dai a wurin, wuri ne wanda duk wanda ya san gurin in kana ji sai ka ji yana motsa maka wani shauƙi a cikin zuciyarka. Wa raha littawdi'i, bayan duk ya gama wannan sai ya tafi domin ya je tawaful wada. Fi man raha, ba shi kaɗai ya tafi ba, tare da waɗanda suka tafi.
Qad ahraza ajran, bayan ya tattara lada, waƙala hajaran laga, waƙala kuma ya ƙyamaci hajaran laga, surutai marasa amfani, ko hujuran laga. Alhujuru wal hajaru bi tahrikil jim shine zancen alfasha kenan, zance mara kyau. A Ubangiji subhanahu wa ta'ala ke cewa mustakbirina bihi samiran tahjuruna tuhjaruna, kuna zance na banza. To shine wannan allaga kuma shine magana marasa, maganganu marasa amfani. To shine dai ya guji wa'annan. Shi yasa wannan kalmar hajara, masu ƙawami suka ce wa hujratun bidhammi thumma al-kasari wa dhaka fil qamusi duna nukri. Ana cewa hijira shine mutum ya tashi ya ƙaura daga wani waje zuwa wani waje, mutum ya ƙaura daga wani waje zuwa wani waje. Thumma al-kasari, sai kuma da kisra, shi kuma abin da ake nufi a hujur shine zancen banza, hijira hijir kuma shine ƙaura daga wani waje zuwa wani waje. Yantiqalu min biladin turikat ila biladin bil khuruji uniyat. To bidhaka amma bil khayli, bidhaka am bil khayli ta'du al marata nashizatan aktadaha qubb ko aktaduha qubbal kula. To yake cewa ni wa'yancan raƙuman da suke ɗauke da mutanen nan da za su je wannan wurin, ina rantsuwa da su, kana ga ya dace in yi rantsuwa da su ɗin, ko kuma an bil khayli, ko kuma ma in dawo in yi rantsuwa da wasu dawakai ta'adu wa'yanda suke yin sukuwa. Wace irin sukuwa? Almarata, sukuwa ta taƙama. Kasa in kaga doki yana sukuwa irin ta taƙaman nan, to ka san ya isa ne. To shine almarata kenan. Almarata ɗin nau'i ne na tafiyar doki. Nashizatan aktaduha, wanda aktaduha kafaɗin dawakan nashizatan maɗaukaka ne, ko suna ɗaukaka kafaɗarta. Nashizatan aktadaha, suna ɗaukaka kafaɗinsu. Ƙubbal kula, wato akan maɗaukakiyar ƙodoji. Alkula jam'u kilya ko kuma kulya. Ƙubba shi kuma sifa ce ta namiji, ƙabba'a kuma shi kuma ita ce macensa kenan. Abin da yake nufi shine ina rantsuwa da dawakai waɗanda suke gudu suna sauri da taƙama, suna ɗaga kawunansu alhali cikinsu a ɗamfare. To wannan ƙubbal kula, masu ɗamfararriyar ƙoda, ai halata kaunihim ƙubbal kula, saboda jam'i ne shi yasa aka ce ƙubbal kula. Inda mace ce a ce ƙubba alkula, an gane ko? To suna ɗaga kafaɗinsu saboda tafiyar taƙama, cikinsu kuma a daidai lokacin yana nan a ɗamfare. Shu'uthan, gabaki ɗayansu sun launinsu ya birkice, sun yi ƙura. Shu'uthan jam'u ash'ath ko sha'atha. Ta'ada, wato ai ta ta'ada, suna yin sukuwa, suna gudu da wakan nan. Kasarahinil ghadha, gudun da suke yadda ka san kura ce da take cikin jejin aduwa. Kurar da take cikin aduwa, an ce shi akhbasu anwa'is sarahin. Sarahin jam'u sirhan. Shi kuma sirhan abin da yasa dole mu ce kura saboda ba mu san sirhan din ba, babu da shi a wannan yanki. Shine ake kiransa karan biki. Karan biki za ka gansu kusan kalar su ɗaya, da kyarkeci da kura da sayaki da karan biki da bunsirin rema da ga su nan iri daban-daban, wanda in ba mafarauci ba ko kuma masanin ilimin dabbobi, in ya gansu duk zai iya cewa abu ɗaya ne. Za a gansu dai nau'insu ya ɗan haura yanayin kare, Ba irin yanayin ƙirar zaki ne da damisa ba, amma wasu kala ce. Sun ce in fara ce ita ce ake cewa sayaki, shine farar kura kenan. Suna cewa ita kuma kyarkeci gashinta da yanayin bezarta bai kai irin na kura ba. Rema ita kuma suna cewa reme ɗin shi galibi shi bunsurin reman a kan dutse yake, kurar dutse ita ce al'usum. Shi su ne al'usum wanda yake tafa anzala minhu al'usma min kulli manzili. Haka dai, Allahu alamu, su dai masana sun sani. To abin da ake nufi shine da sirhan ɗin da zib ɗin da zabu ɗin da usum ɗin duk daga baki ɗayansu, wanda yake cikin aduwa to ya fi masifa da faɗa. Don haka in ya taso farauta, in ya dinga gudu kamar ba gobe. To ina rantsuwa da dawakai masu tafiya ta taƙama, suna ɗaga kafaɗunsu, cikinsu a ɗamfare, sun yi ƙura, suna sukuwa kasarahinil ghaza, kamar kura ta aduwa. Milal hamaliki, masu karkatar da idanuwansu. Saboda haka in ka gansu kamar yadda saniya take kallo, ta karkatar da idonta da ganinta ba mutunci. Nagge kenan. Yubari na shaba, wato suna bijirereniya da goron mashi ko kuma kaifin mashi. Ka idan barde ya hawo doki da mashi, yana riƙe mashin ne haka, to sai kaga kamar mashin da kan dokin suna tsere ne. Mubara shine ai ko bal da ake yi za a ce akwai mubara tsakanin fariq Arsenal wa fariq kaza, shine mubarayat kenan, match. To kamar yubarina suna bijirereniya da gasa da ashaba, kaifin mashi. To ina rantsuwa da irin wa'annan dawakan. Yahmilna kulla shammariyin, suna ɗauke da dukkan wani jarumi, ba wanda yake hawansa sai jarumi. To da su nake rantsuwa. Basilin mai yajin zuciya, wanda da ka taɓa shi ka taɓo bala'i. Shahamil janani, mai ƙarfin zuciya. Kha'idin, wanda yake kutsawa ghamral waga, zurfin yaƙi. Yaghsha salal harbi, yana zai kewa wutar yaƙi. Duk inda aka ce wutar yaƙi ta ruru, to wannan jarumin in ya taho da wannan dokin kutsawa yake, bi khaddaihi, da kuncinsa ko kumatunsa. Idza kana lazal harbi karihal mustala, a lokacin da lazal harbi, tartsatsin wutar yaƙi, karihal mustala, take da ƙyamar jin ɗumi, ba wuta ce irin wacce za a je a ji ɗumi ba. To ina rantsuwa da irin wannan. Law muthila al-hatfu lahu, da za a ɗauko masa hoton mutuwa, shi wannan jarumin a kawo masa hoton mutuwa, shine muthila shay'a, a muthila shay, an nuna hoton abu kenan. Law muthila al-hatfu lahu, da za a ɗauko hoton mutuwa a nuna masa, lahu ƙirnan, wato a nuna masa cewa mutuwa warinsa ce, sa'ansa ce, a ce wannan mutuwar daidai kake da ita. Da za a nuna masa mutuwa a gabansa, lama saddathu anhu haibatun, haibatun wannan wato kwarjinin na mutuwa, lama saddathu anhu, ba za ta hana shi tafiya inda mutuwar take ba, walansa na kuma ba zai juyo ba. Wai ba tsoron mutuwa yake saboda bai ganta ba, da za a nuna masa ita gata a gaba gare shi, wannan kwarjinin mutuwa ba zai hana shi ya tunkare ta ba. Walau hamal miqdaru anhu muhjatan, da a ce al miqdaru qaddara hama za ta tsare masa muhjatan zuciyarsa, laramaha, da ya nemi mutuwar, aw yastabiha ma hama, ko kuma ya halatta abin da mutuwa ta haramta, in ya so ya ga me zai faru. In mutuwa ta ce ka a yi, shi kuma zai ce a yi, in ya so da abin da ya faru ya faru. Al-miqdaru a nan bi ma'ana al-qadar. To law walau hama al-miqdaru anhu muhjatan, da za a ce wato mutuwa za ta da ƙaddara za ta tsare masa zuciya, laramaha, da sai ya nemi zuciyar ko mutuwar, aw yastabiha ma hama, ko kuma ya halatta abin da aka hana. Taghdul manaya ta'iatin amrahu. Kai, ina son baitin nan sosai. Yake cewa almanaya mutuwa, jam'u maniya. An yi jam'in mutuwa ne Nazaran ila asbabiha, wa illa mutuwa guda ɗaya ce. Ta'addadat al asbab wal mautu wahidu. To taghdul manaya, mutuwa takan yi sammako, ta'iatin amrahu, ita take bin umarnin wannan bardan mahayin dokin. Tardal ladhi yarda, tana yarda da duk wanda ya yarda da shi. Bana in ya so ka mutu kawai sai ka mutu. Wata aba ma aba, kuma tana ƙin dukkan abin da yake ƙi. To irin wannan dokin da ke ɗauke da irin wannan mutumin, to da shi nake rantsewa. To a nan shi mu tsaya a nan baiti na 66, za mu tashi baiti na 67. Mu ji rantsuwa ta uku. Bal qasman bishummi min ya'ruba hal li muqsimin min ba'di hadha muntaha. To sai mu ji jawabul qasam din kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.